Wannan ƙungiya ai haɗuwa ce ta yi gaban mu warwas. Ko gobe ƙarya ramin ta gajere ne, ƙarya ba ta zuwa ko ina.
Lalle yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna gare mu duka mu 'yan Nijar da kuma duk waɗansu waɗanda muke alaƙa da su cikin ƙasashe makwabtanmu.
Ashe takunkumi ba Nijar an ka sanya ma takunkumi ba, ashe ƙasashe waɗanda ke da iyaka da Nijar su ne an ka samu su takunkumi. An daga ba daka ba, duka ɗaya na gare mu.
Abubuwa komi zai koma yadda yake. Don haka gaskiya muna murna kuma muna fatan Allah ya sa hudda shi shine alheri a gare mu, amma gaskiya daɗin da muke ji ya huce ma misali.
To alhamdulillahi, ni ne Abu Daneto mai kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar Kodaye jihar Maradi. Lalle yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna gare mu duka mu 'yan Nijar da kuma duk waɗansu waɗanda muke alaƙa da su cikin ƙasashe makwabtanmu. Saboda yau an yi abubuwa waɗanda suke sa farin rai. Yau kusan wata 7 ƙasashen CEDEAO, ECOWAS ta samu takunkumi, ta hana motsi, ta hana mu yi ziyara ga makwabtanmu, ta hana mu zo mu yi ziyara ga danginmu. Saboda kamar yadda nake gai kullum, ba mu da dangi wanda suka yi 'yan Najeriya, saboda ni duk dangina suna yawaye, suna nan Magama, Kaga har zuwa Katsina, suna nan da dama. Wallahi tallahi har akwai rashi da aka yi na kasa zuwa. To yanzu Allah ya sa haka da ta samu, muna murna wannan. Kuma in Allah ya kenan komi ya tahi, komi ya zo daidai, kasuwanci da zai haɓaka, kai da kawo, zirga-zirga kuma insha Allah za su komawa daidai. Kuma yanzu muna fatan wannan abin Allah ƙara ƙarfafa shi, Allah sa ya zama alheri ga kowa. Abin murna ne kuma za mu ci gaba da godiya ga Allah.
Alhaji Salisu Amadu, shugabannin ƙungiyar farar hula na nan Nijar, Yamai, wadda ake cewa Graz ko kuma Gayya. Bisa kan janye takunkumi, sai mu ce kasan dama mu wannan abin mun riga mun waɗe shi tun da aka sa shi takunkumin, da tarnaki da dabaibayi da duk abubuwan wanda ya zamanto na sakarci da suka jama ƙasanmu, kuma aka waye gari suka so suka ƙasanmu ta durƙusa ko ta runkura ko ta shiga cikin mugun matsayi, sai Allah ya yi ƙaiƙai kuma kan mashekiya. Mu ce mu abin da muke godiya ga Allah, ga Ubangiji, daman Allah zai gwada mu wannan ranar ko eh lalle wanda ya zamanto ƙarya ba zance bace ba. Daman duk abin da za ka yi a rayuwa, kakka yi abin da ko gobe wanda za a aika ce ma Allah wade, Allah ya isa, abin da kai ba daidai ba ne ba. Ai sai mu ce tonin ƙungiya ai haɗuwa ce ta yi gaban mu warwas. Abin da ya sa yanzu mun ji an buɗe takunkumi, mu daman takunkumi babu shi da cikin yan uwanmu, tsakanin Nigeria da Niger, tsakanin Benin da Niger, tsakanin Togo da Niger, tsakanin Cote d'Ivoire da Niger, tsakanin Senegal da Niger, tsakanin da su duk ƙasashe na ECOWAS da Niger, ba mu da wata gaba tsakankanin da ta talakawa. Sai mu ce eh wallahi muna godiya, kuma Allah sa wannan abin ko gobe ƙarya ba iya zance bace ba, ƙarya ramin ta gajere ne, ƙarya ba ta zuwa ko ina. Duk abin da za ka zo ka cikas al'ummar ƙasar wadda ya zamanto kamar ta musulmi, kamar ƙasar mu, ko gobe idan ka tunkare mu da murshin gaskiya, Allah sai ya kare mu, kuma mu Allah ya kare mu, kuma Allah ya ci gaba da kare mu. Kuma duk wani abin da zai ci baya, muna fatan alheri ne a cikin ƙasashenmu da kuma talakawanmu su huta daga cikin mugun matsayin da wanda ya zamanto da 'yan uwanmu da sauran ƙasashe gaba ɗaya. Mu tashi tare, mu cutu tare, kuma duk abin da zai kawo mu ɗaukaka da ci gaba, muna cewar muna amince da wannan abin. Amma duk abin da zai kawo mu cikas, wallahi ko gobe idan muka tsinka muga an ba haka nan ba ne ba, za mu ce a hir Allah wade, kuma mai raba abu kan haka nan kin. Muna fatan ko su gane mu ba mukiya ba ne ba a gare su, mu masoya ne, amma na bisa kan aƙida ta gaskiya da soyayya wadda ya zamanto ta musulunci, wadda za ka kiyaye ka bi doka da oda. Idan ya zamanto ko gobe bisa kan hulɗa na gana ka ganawa wadda kowa ya ci riba abin, mu zamance mun amince. Amma idan zai zamanto 'yan balla ja'u wasu turawa su zo su yi aiki da su don su cuta ma ƙasar mu, wallahi ko gobe za mu amince ba. Yau Nijar ta huce wannan matsayin da duk wani mutane suke tamani. Yau Nijar ta zama Tarmamu sha kallo wadda ya zamanto wallahi inna ya zamanto wadda za su gani lokaci kaɗan, Allah kowa sai ya yi mamaki in Allah ya yarda. Don saboda abin da ya sa duk abin da suke tamani mu mun wuce wannan matsayin da suke tamani. Allah ba mu sa'a, kuma Allah tabbatar mu da alheri, kuma Allah ka mu kwanci hankali, kuma asa Allah sa mu ci riba abin a bisa kan kowane fanni gaba ɗaya wanda ya zamanto mu kwanta tare mu tashi tare. Wassalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhaji Basiru Ismaila Ala, ma'aikaci ne mai aiki a ƙungiya mai kama mutane mazauna karkara. Gaskiya dangance da wannan zama da aka yi na ECOWAS na cire takunkumi a ƙasashe, musamman ma ƙasarmu Nijar, mun ji daɗi sosai, muna murna, mun ji daɗi fiye da yadda ake tunani. Duba da takunkumin wannan wani ƙalubale ne wanda yake babba, wanda yake abubuwa ne wanda a zahirin gaskiya ya shahi tattalin arzikin ƙasarmu, ya shahi zam abubuwa da yawa na rayuwa. Kenan abu ne wanda an cire shi, muna da yaƙinin in Allah ya yarda abubuwa komi zai koma yadda yake. Don haka gaskiya muna murna, kuma muna fatan Allah ya sa hudda shi shine alheri a gare mu, ƙasar Nijar da ma ƙasashen lahiya Afirka ta yamma gabaki ɗaya. Haka muke fata. Amma kuma duk da dai muna ganin cewa daga ɓangaren Faransa muna da zargin tunanin ko wata hikimomi ne wanda su ba su damar su mamaye mu, to wannan ma muna nan za mu ci gaba da tsaro da sa ido kuma da yarda da yadda za mu ga mun ci gurin wannan abin. Amma gaskiya daɗin da muke ji ya huce ma misali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bashir, muna lahiya? Alhamdulillah. Na gode da tambaya da kai mini don a matsayina na da Niger da takunkumi da an ka cire yau taro da an kai a can Abuja, taron ECOWAS. Lalle a matsayina na da Niger abin nan bai taso min a komai ba, tunda da an kai juya mulki a wannan wata na juye 26, a cikin gaugawa ƙasashe sun ka tashi gaba dai sun ka sama a Nijar takunkumi da komi da komi, abin bai daɗi ba. Kuma hal yau akwai waɗansu mutanen ƙasar na 'yan Nijar da kamar sun ji daɗi ne, to sun gani abin ashe takunkumi ba Nijar an ka sanya ma takunkumi ba, ashe ƙasashe waɗanda ke da iyaka da Nijar su ne an ka samu su takunkumi. An ka kaman ƙasar ta Benin, kaga daidai matsala da suna cikin babban matsala yanzu, tunda wajen teku ba komi, tunda can ne kaya na Nijar za su sauka, amma yanzu kaga sun kauce wannan ɓangare. Kuma a Nigeria ka gani ai ba a bambanta 'yan Niger da 'yan Najeriya. Wato kamar an duba jiha wajen bakwai ke iyaka da Niger. Nan Niger cikin jihohi takwas, duka biyar ɗin suna iyaka da Najeriya. Kenan in an ɗauko al'ummar Niger da Najeriya duk ɗaya ne. Abin ya ba mu mamaki tunda gaugawan da an kai ba mu tamani ba za a ɗauko irin waɗannan mataki. Amma alhamdulillah tunda mutanen arewa sun gane, kun gani matsala yanzu ba ta wajen mu suke ba. Ka gani a Nigeria ma ta haɗa wani hali da ba taɓa gane shi ba, ba taɓa gane shi ba, ba mu taɓa ji shi ba inda Nigeria sa ya irin wannan hali da hada. Ina tamani Malam Bashir sai dai sa nan duk ƙasashe waɗannan da ke iyaka da Niger su ne suna cikin wahala. Mu abin wallahi alhamdulillahi an daga ba daka ba duka ɗaya na gare mu. Salamu alaikum wa rahmatullah.